بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 1 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya yi daidai da arba'in da nawa da biyu ne ko?
43.
Da 43. Kuma yau mun san za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani kamar yadda Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana muka ga wannan farkon wata. Muna roƙon Ubangiji da ni da ku gaba ɗaya Allah ya ba mu ladan da yake bayarwa da iyalanku, mazajenku da duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kuma za mu yi amfani da wannan dama na Ramadana da muke ciki, wata mai albarka, mu yi ma Najeriya addu'a. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soja zuwa 'yan sanda zuwa DSS zuwa ainihin civil defense zuwa vigilante, labor, zuwa 'yan agaji, duka muna roƙon Ubangiji Allah ya ba su ikon taimakon al'umma su yi wannan azumi lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare su ya sa musu albarka. Gidajen TV, gidajen rediyo, media team waɗanda suke hidima ɗaukan hoto mai motsi da ɗaukan hoto wanda domin wannan karatu ya tafi, muna roƙon Allah da mu da su gaba ɗaya Allah ya sa mu yi tarayya a cikin wannan lada. Kun ga babu nisa a yanzu, ba mu sani ba, Allah ya san gawan fari a cikinmu. Haka ne rayuwa yake tafiya. Daga wancan Ramadana zuwa yanzu kun ga akwai wanda muka rasa su. Muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta musu. To muna Suratul Maryam, kuma daidai an rama ka gaya musu a ina muka tashi.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Zalika, Allah ya ce, to muna so mu gaya muku, Allah ya ce zalika, wannan maganan Isa bin Maryam, Isa ne ɗan na Maryamu. Malamai suka ce Annabi Isa da Annabi Yunusa su ne wanda Alƙur'ani ya ambace sunan iyayensu mata, bai ambaci sunan iyayensu maza ba. Ina fata an gane. Su ne waɗanda ƙur'ani take tutiya da sunan iyayensu, sai a ce Inusa ɗan Matti, sai a ce Annabi Isa, Isa Ibnu Maryam, Isa ɗan Maryamu. Kun gane? Malamai suka ce to waɗannan su ne. To sai Allah ya ce zalika Isa Ibnu Maryam, wannan maganan Isa ne ɗan na Maryamu. Sunan Annabi Isa a cikin Alƙur'ani guda nawa? Ga tambaya, guda nawa? To Tunda dai sabon azumi ne yau, bari zan yi, za mu wasa ƙwaƙwalwa a can gaba. Ko zalika Isa ibn Maryama qaulul haq, wannan maganan Isa ɗan nan na Maryamu ne, magana na gaskiya in ji Allah. Allah ne ya mishi yabo, wato maganan Isa ɗan nan na Maryamu magana ne na gaskiya. Duk wanda yake tunanin ko ba haka ba ne, Allah ya ce ni da kaina ni ne na halicci duniya, na halicci abin da yake duniya, na saukar da Ƙur'anin, kuma na halicci Isa ɗan na Maryamu. To ni na ce maganan Isa ɗan na Maryamu magana na gaskiya ne. Tunda Allah ya faɗa, waye kuma ya sai ya musu? Ko ka yi musu ma, mu dai mu mun imani da Alƙur'ani. Allah ya ce maganan Isa ɗan na Maryamu wato shine maganan gaskiya. Ina fata an gane, qaulul haq, magana na gaskiya, allazi fihi yamtarun, waɗanda ake shakka a cikin maganganun. Wasu sun yi shakka a cikin maganganun Isa ɗan na Maryamu. Mu je, mu je, mu ji me ya faru, me suka yi shakka.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ayya.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To abun ga shakkan farko, lokacin da mahaifiyar ta haife shi, ta rikice, ta damu, ta ce mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Da na mutu a ce wannan al'amari ya faru da ni, ni mai bauta, ni mai biyayya, ni mai hidiman masallaci, ni mai wato aiki irin na bayin Allah, a ce an same ni da wani mummunan ɗabi'a, yaya al'umma masoyana ko kuma al'umma musulmai ko kuma yaya al'ummar duniya wanda muke tare da su da dangina, yaya za su ji a kaina da na mutu kafin a ce wannan abun? Amma kash, sai kawai sai ta ji maganan Isa ɗan na Maryamu. To da ta ji maganan Isa ɗan na Maryamu, malamai suka ce ta tallafe shi, tana rungume da shi. Maganganun da malamai suka ce, wasu ta ɗaura shi a kafaɗa, wasu kuma suka ce a'a, ta riƙe shi ne irin da kamar yana shan nono, saboda haka yana kwance. Wasu kuma suka ce a'a, ai bai dace ba a ce tana tafiya, baiwar Allah tana tafiya tana ba ma ɗanta nono, don haka ba ba ma nono take yi ma ɗan ba, shi dai yana tallafe ne, yana kwance ta gefen wato hagu, yana kallon ƙirjinta, saboda haka tana manne da shi wajen ƙirjinta. Lokacin da ya ji mutane suna maganganu, ma kana abokin ra'asau wa ma kana ummaki baghiya.
أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
To da ya ji tana suna wannan magana, shine sai Isa ɗan na Maryamu, malamai suka ce sai ya juya, sai ya koma kan gefensa na dama. Kun gane? Ma'ana sai ya juya ya koma, tun da dama yana kallon kirjinta. Yanzu ku gwada da kanku ko za ku gane a wani side yake kwance, a wani gefe yake kwance, ku ne za ku gane. Saboda haka yana kwance sai ya juya, to kuma zai fuskanci mutane, to kuma za ku gane cewa ta wani gefe ya kwanta, tunda yana fuskantar mutane yanzu. Shi kuma ya bata baya, amma tana riƙe da shi. An ce har nuna hannu yake yi yana magana, shi yasa abun ya ba su mamaki, saboda yana yin magana har nuni hannu yana ishara jinjiri, kaga abun zai baka mamaki, yana magana yana nunawa, yana nuna hannu yana magana. To shi yasa Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan maganan Isa ɗan na Maryamu ne, maganan da ya faɗi domin ya jera masu maganganu, ya ce inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ya ce Ubangiji ya bani littafi kuma ya sanya ni annabin Allah ne. To wannan maganganun shine aka samu shakka. To shine waɗansu sai suke yi maganganu, wasu suka ce wannan wato Allah ne, wasu kuma suka ce a'a, ɗan Allah ne ya zo ya yi magana, domin maganganun da yake faɗa babban mutum ma in ba ya yi karatu ba ba zai iya yin maganganun ba. Saboda haka sai suka gani kuma ko babban mutum ma zai yi magana sai mai ilimi, amma ga yaro jinjiri yana magana yana nuna hannu. To shine Allah yake cewa a nan sai ce ma kana lillahi an yattakhidha waladan, bai dace a ce Allah yana da ɗa, me Allah zai da ɗa? Ba yana so a taimake shi ba ne? To ai shi Allah shine subhanahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Idza qada amran, in Ubangiji yana so ya hukunta al'amari, wato idan Ubangiji yana so ya hukunta al'amari abu ya kasance, fa inna ma yakunu, sai Ubangiji ya ce abun kun kasance, fa yakunu, sai abun ya kasance. Wannan shine lamarin Ubangiji, kun kasance, fa yakunu, sai abun kawai ya kasance. Wannan al'amari ne na Ubangiji, don haka ba daidai ba ne ku ce Isa ɗan na Maryamu.
Shine Allah yake jera wannan magana ta sai ce me?
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Na'am.
هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce to wa inna Allah rabbi, ubangijin nan shine Ubangijinku, Allah da ya halicci Annabi Isa ɗan na Maryamu min gairi abin, ba tare da uba ba. Allah da ya halicci Annabi Adamu da ƙasa, ƙasa kala kala, wato da turbaya da bakar ƙasa da jar ƙasa da ainihin ƙasa rairayi da wanda yake da tsakuwa. Allah ya halicci Annabi Adamu, an aje shi kwanaki masu yawa kafin nan Allah ya hura masa rai ya tashi. Allah yana so ya nuna muku ɓangaren ilahiya. Annabi Isa ma da ya zo yana warkar da kutare, yana warkar da makafi, kamar yadda Ali Imrana ya gaya mana haka a suratul Ali Imrana. Haka kuma yana tayar da macece, ya tada macece, yana tafiya da sahabbansa, ya suka zo kan wani wuri, sai sahabban suka ce masa, ayya Annabi Isa, yaya za a yi ne? Ko za ka tayar da wani mana ya gaya mana mu cikin mutanen wanda aka hallakar da su nan nan, ya gaya mana yaya aka yi ne, yaya jirgin Nuhu nan, yaya kuma ruwan nan ya kasance, ya kaza. Sai Annabi Isa suna tafiya da sahabbansa, da ya zo nan sai ya tara wani ƙasa haka. Da ya tara ƙasa haka sai ce, kun san me wannan? Suka ce ba mu sani ba. Da ya hakan nan kawai shikenan sai kabarin sai ce tashi da izinin Allah. Sai kabarin ya tashi. Da ya tada shi sai ce to ba mu labari. Sai ce eh, Nuhu ga siffarta. Jirgin Annabi Nuhu tana da hawa ƙasa dabbobi, tsakiya mutane, sama tsuntsaye. Kuma jirgin Annabi Nuhu ta yi tafiya a duniya kaza kaza, duka ya dinga bada labari. Da ya gama bada labari sai mabiyansa suka ce ka dan bar mana shi mana, duk in muna so mu ji labari sai mu ji. Ya ce a'a, bai yiwa. Sai sake taba shi kuma sai ya kwanta. Da ya kwanta kuma sai ya mutu. To Annabi Isa ya tada macece a wannan wuri bagire. Sa'an kuma ya zo ya samu wato su Bani Isra'ila, su Rumawa suna ba su, suna mulkin mallaka, suna cutansu. Amma Annabi Isa ya yi zamani da akwai Daud, wani mutum Daud, Daud abun nan mun faɗi bayanin shi a baya, da kuma Herodos. Herodos ɗin duka abun nan na appointment ne na Rumawa, su suka turo shi ya zama gwamna ko kuma ya zama irin lokacinsu ya zama dagaci, ya zama kaman wato wakilinsu, suna karɓan renonsu ne shi Herodos ɗin. Kuma ya zo kafin Annabi Isa da wajen shekara 30 da wani abu, ina fata an gane. To wannan shine matsalolin da Annabi Isa ya samu. Herodos ya mutu, amma akwai wani Daud, wani babba shi kuma wanda ya gaji wannan Herodos ɗin. Tunda Herodos ɗin sun ga gawan, sun ga kan Annabi Yahaya da matan shi da wannan agola ɗin, duka suna kallon kan Annabi Isa a kan Annabi Yahaya da aka yanka aka cire. Shaidan ya ce kar ku zubar da jinin, in kun bar jinin ya zuba to ku da zaman kwanciyar hankali a duniya har abada. Ku tare. Suka ce ya za mu yi da jinin? Ya ce ku ɗauki jinin. Shaidan haka yake yi. Ku ɗauki jinin ku je ku samu kogi ku zuba jinin, to in kun zuba kun tsira. Shi sai suka ɗauka jinin sai suka je suka zuba. Shine waɗansu suka ce dalilin da ake ce mata Baharul Mayyit. Duk da dai akwai bayanai da yawa. Sai kogin da suka zuba jinin Annabi Yahaya sai ana kiran Baharul Mayyit. Sai suka saka jini kan a cikin wani katon akushi, suka zo da shi a rufe, suna buɗe ma Herodos ɗin yana kallo da matan da agolarsa, agolar da aka zo da ita, duk sai suka mutu. Shine sarakunan suka ce, wato a ce abun nan kingmakers wanda suke naɗa mulki, naɗa sarauta ɗin, sai suka ce oh, Annabi Zakariya ya yi addu'ansa, ya faɗa ma Ubangiji ya kashe musu sarki, don haka shi ma suna neman shi wanted, za su kashe shi. Shine Annabi Zakariya ya kama hanya yana gudu. Allah ya ce ka fita ka tafi. Allah ya ce yana tafiya yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana binsa, shaidan yana binsa. Sai ya je samu wata bishiya. Yana samun wata bishiya, wannan bishiya ana kiranta ɗaksu. Sai bishiyan ta ce zo ka shiga ciki na zan ɓoye ka. Sai ya shiga. Da sauran maganganu na malamai, yana shiga an ce bargonsa, mayafinsa sai ya ɗan rage, yana raguwa. So Iblis ya ga mayafin, To sai je ya gaya ma mutanen nan da suke neman Zakariya, ya ce ai na ga inda ya shiga. Ina ya shiga? Ya ce wani bishiya ya shiga, ya yi addu'a kawai, ya yi tsafinsa kawai, bishiya ta buɗe, sai ya shiga bishiyan. Ku zo zan nuna muku. Suka ce kai kai, kar ka raina mana hankali mana, dottijo. Ya ce ni na sani, ku zo zan nuna muku. Ana tafiya, ana tafiya, sai ce to wannan ba bargon shi ba? Suka ce eh ko bargon shi ne. Sai suka ce to ya za mu yi? Ya ce sai waɗansu suka ba da shawara mu sare bishiyan. Kar ku sare, to mu abun nan mu cunna ma bishiyan wuta. Aka ce, ya ce a'a, ku sa zarto daga tsakiya, ku tsaga itacen, ku tsaga shi har ƙasa, sai ku yi gutsi-gutsi da itacen. To shine Annabi sallallahu ma da ya gamu da shi a Isra'i yake tambayin shi, ya ce annabi mai haƙuri, a kashe ka a idon, an kashe ɗanka a idonka, kuma da aka zo yanka ka a jikin itacen nan ya ka ji? Ya ce Allah ya cire raina, ban ji ba. Kun gane? So saboda haka to wannan shine abubuwan da ya faru na daga zamanin Annabi Isa. Duka waɗannan sun haɗu da Annabi Isa da Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, duka lokacin ya haɗu lokacin. Amma shi Annabi Isa ya yi zamani da sarakuna biyu ne, ya yi da Herodos, sannan kuma ya zo ya tadda wannan sarki Daud Yuri ne ko waye sunan shi, na faɗe shi a wancan tarihi saboda ban rubuta ba. Saboda haka malamai suka ce to wannan shine matsaloli da ya faru da Annabi Isa. To da Annabi Isa a nan faifayi Suratul Maryam shine Allah yake ba da labarin, sai ce mai
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Ayya.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Wa inna Allaha rabbi wa rabbakum, kuma Ubangiji, wato Allah ɗin nan shine Ubangijinku, fa abuduhu, ku bauta ma Ubangiji. Hadha siratul mustaqima, bautan Allah shine wannan hanya miƙaƙiya wanda zai kai ka hanyar addini. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka ba mu ikon bin dokokin Allah. Faktalafa al-ahzabu min bainihim, sai aka samu saɓani, ƙungiyoyi da dama. Wasu suka yadda da maganan Isa ɗan na Maryamu Isan ne, wasu kuma suka ce ba su yadda ba. To har waɗansu wanda suka yadda da maganan Isa ɗan na Maryamu, su suna zuwa wajen mahaifiyar lokacin da aka ɗauki Annabi Isa aka tafi da shi sama. Na gaya muku ya fita ta min babi sharqi, ta ƙofan gabar ya fita a masallacin Kudus. Ba duk mun yi bayanin ba. To sai ana zuwa ana tambayan mahaifiyar Annabi Isa ɗan na Maryamu, ta rayu shekara kamar 5 bayan biyar da ɗan waɗansu abubuwa bayan ɗauke Annabi Isa ɗan na Maryamu. To ana zuwa ana tambayan ta fatawa, idan ta gaya musu, waɗansu sai su yadda, wasu kuma sai su ƙi. To har dalilin haka ma sai su zo waɗansu wanda suka yadda da suka san mahaifiyarsa ne, sun yi imani da Annabi Isa, to sai su zo su tambayi Nana Maryamu. Wasu kuma su je su tambayi Isha'u matan Annabi Zakariya. Kun gane? Sai ta zo ta kaman inna, inna ne kenan za a ce innarsa, sai ta je, sai su je su tambaye ta fatawa. To waɗansu suna amfani da magana in sun yi tambayi fatawan, wasu kuma ba sa amfani. To har Nana Maryamu ta koma ta nisanci wurinsu, ta koma can tana ta bautan Allah, kamar yadda Isa ɗan na Maryamu ya ce ki ci gaba da bautan Allah, kin kusa ke ma ki zo, wato lahira kenan. Saboda haka haka ta ci gaba da bautan Allah. To bayan abubuwan ya tafi, sai aka samu matsala, aka raba addini, wasu suka dinga maganganu. To shine Allah yake magana canza addini. Kun ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, akwai wanda suka fito suka ce ba za mu yi ba da zakka ba, amma mun yadda shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah wa iqamis salati wa ita'i zakati, ba mu yadda da shi ba, wa saumun Ramadan mun yadda da shi, wa hajjul baiti mun yadda da shi, amma wa hajjul wa zakatin ba mu yadda da zakka ba. Sai suka cire wannan. Wasu kuma suka ce eh, mun yadda, amma ba mu yadda da kaza ba. Kun gane? Haka ne al'adan mutane suke. To in an yi maganan addini, in an faɗa ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ayya.
إنه لكم عدو مبين.
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne, udkhulu fi silmi, wato ku shiga addinin musuluncin nan kaman ka shiga ruwa ka lume ka shiga. Amma don ka shiga ruwa, wato wani jikinka akwai lam'a, Ai ko wanka kai a shari'ar musulunci akwai kuskure, ko ba haka ba ne? Ka yi alwala baka wanke gurin alwala duka ba, akwai lam'a. Menene malaman fuqa'u suka wasa ƙwaƙwalwa? Menene hukuncin wanda ya zo yin alwala sai ya manta wani wuri, wato ana sanyi bai shafa mai ba, sai ya wanke jikinsa, sai wani wuri bai taɓa ruwa ba, kuma ya je ya yi sallah? Ko kuma ya wanke wuri ya je zai yi sallah, ana ya je ya tada iƙama, sai ya ga waje bai gama wankuwa ba, zai bar sallan ne da ya tada iƙaman ya dawo ya wanke, ko zai ci gaba da sallah? To wannan malamai haka suka wasa ƙwaƙwalwa a wajen wanda suke karanta fiqihu sun san wannan bayani. A taƙaice dai abin da nake so na gaya muku shine Allah ya gaya mana faktalafa al-ahzabu min bainihim fawailu lil ladina kafaru min mashhadi yawmil azim. Allah ya ce bone shiga uku ya tabbata ga ranan shaida, shine ranan tashin alkiyama, ranan da Allah zai zo, za a zo da Isa ɗan na Maryamu, za a zo da Maryamun ɗin, za a zo da ita. In aka zo da ita a cikin Alkur'ani Allah ya yi tambaya, Allah ya ce to gana na Maryamu ga Isa, a anta wa ummika, a kai da mahaifiyarka, a ƙulta.
قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟
Allah ya ce za a kira shi ga shiga mutane farfajiyan kiyama, an taru al'awwalina wal akirina, da mutanen farko da mutanen ƙarshe. Mu mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu 2022 a senso, don shine za mu iya ƙidanya mu gane kirdado, ma'ana wato tsammani ko canki-canki zan ce, inda za ku gane Hausan, ina fata an gane. Sun ce mu biliyan 9 da wani abu ne mu mutanen duniya. Gashi kuma ana ta mutuwa, ga corona ana ta mutuwa, ga waɗansu annoba yana sa ana mutuwa. To a lissafinsu sun yi, to sai a ce misali ba ma ƙara duniya ba, a ce bub da sai mu mutu. Muna mutuwa to sai a tada mutanen farko da mu a haɗa. To a farfajiyan kiyama sai Allah ya tambaya, ga mutane ga su nan, sai a ce ma Annabi Isa ɗan nan na Maryamu. Kuma farfajiyan kiyama kar ka yi tunanin wai in an yi magana duk inda aka yi magana kowa zai ji magana. Ba laspika a fuja ɗin nan ba ne wannan za a dinga amfani da shi, ko kuma a'a wani abun nan menene abun nan microphone wadda za a yi ta wireless wanda za a yi amfani da shi a tashin kiyama, ba irin wannan ba ne. A'a, shi tashin kiyama za a yi amfani, Allah ne idan duk inda ya yi magana sauti za ku riƙa ji a farfajiyan kiyama, kuma kowa zai ga kowa. Ba wai a farfajiyan kiyama wani zai iya ɗallaɓewa a bayan wani ko wani, a'a kowa. To idan aka zo farfajiyan kiyama sai a ce da kai, kai ne ka faɗa ma mutane a riƙe ka abin bauta? Sai Annabi Isa ɗan nan Maryamu sai ya ce in qultu, Ubangiji in na faɗa, faqad alimta, ka sani Ubangiji, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ubangiji ni ban san abin da yake cikin zukatanka ba, wato yana magana amma wato Ubangiji wato ka san abin da yake zuciya na, in na faɗa Ubangiji ka sani, ni na ce kai ne Allah kuma kai ne abin bauta kuma kai ne Allah guda kuma kai ka aiko ni, ni abin da na gaya musu.
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت العلام الغيوب.
Wannan shine maganan Isa ɗan nan na Maryamu wanda za a gaya ma mutanen duniya kowa ya sani. To shine Allah yake cewa a nan, to bone ya tabbata, shiga uku ya tabbata, ranar shaida, rana mai girma shine ranar tashin alkiyama. Amma yanzu gaya musu.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Wato ka jiyar da su kuma ka nuna musu wa ranan da za a zo, wato shine ranan, wato ranan lahira. Lakin zalimin Lakin zalimuna yawma, azzalimai a wannan rana, fi dalalin mubin, suna cikin bata bata bayyananne. Saboda kiyama in ya tsaya zaka cize yatsa. Alqur'ani ya babba da wurare da dama. Duk aikin da kai
يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Dan adam zai yi regretting, zai yi da ya sani. Duk aikin da kake yi zaka ce ina ma da na sani wajen karatun nan kullum a ce ni wato ba hutawa, ba bacci, ba komai, sallah ga Ramadana. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Ramadana ya zo ya same shi, ya yi azumin watan Ramadana, ya yi ƙiyamun laili, sakamakon shi aljanna. Kun gane? Ƙiyamun laili kuma shine ko ki yi a gida, amma ki nemi izinin mai gida. Ina fata an gane. Ba ki tashi ki ce za ki yi ƙiyamun laili sai da izinin mai gida. Ina fata an gane. Wannan ku dinga bi kuna yi kuna tambayan shari'a. Na filfili nake magana, sallan wajibi ba mu da hurumi a kai, amma na filfili kila mai gida yana da bukatan ki mishi wani aiki, to ki dakata ki gama aikin kafin ki nemi izini ya baki izini. Ana so a nuna darajar mai gida ne, wato a kan mace yana da daraja ƙwarai da gaske. Ku mata ku yi ma mazajen ku biyayya. Sai kuma sai ya ce wa anzirhum yawma.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa anzirhum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai musu wa gargaɗi, kai musu wa'azi, yawma hasaratu, wato ranan da dan adam zai yi hasara, idh qubiya al'amru, ranan da za a hukunta, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Wahum, su mutane, fi ghaflatin, wato suna cikin rafkanwa, suna cikin wato rafkana. Wahum fi ghaflatin, su suna cikin rafkana. Allah sai ya ce wahum la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Kaman a ce maka a'a, yanzu Ramadana ya zo ba za ki yi aiki da za ki shiga aljanna ba, yanzu Ramadana ya zo ba za ki daɗaɗa mai gidanki rai ba, yanzu Ramadana ya zo ba za ki yi wani sadaka na alkhairi ba, ke ma ashe baki adashen in Ramadana ya zo ga ɗan aikin alkhairi da za ki yi ba. Kullum tsammanin ki babu alkhairi ma mai gidanki, babu alkhairi ma kanki, babu alkhairi ma iyayenki, babu abin da za ki yi mai daɗi. Kai kai tonki kin yi asara, ga alheri a zube, kamar misali haka. Ina fata an gane. Sai kuma ya ce me?
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ya ce bar su akan abin da suke nema na gidan duniya, ba kuɗi ba, ba mata ba, ba 'ya'ya ba, ba abun ƙyale-ƙyale na duniya ba. Inna nahnu narusul ardu, Allah ya ce mu ne, Allah ya ce narusul arda, wato mu ne masu gadon abin da yake ƙasa, wa man alaiha, dukkan abin da yake kan ƙasa, Allah ya ce duka mu muke gado, ba ma koma mene mu muke gajewa. Wa ilaina yurja'una, ku bari in kun mutu ai gwajena za a dawo da ku. Wanda ya ce babu tashin kiyama zai dawo gwajena, wanda ya ce ƙarya zai da dawo gwajena, wanda baya ma matan da bata ma mijinta biyayya za ta dawo gwajena, matan da take rena mijinta za ta dawo gwajena, matan da take cin mutuncin iyayenta za ta dawo gwajena. Za ku dawo a zo a yi shari'a. To wannan shine wannan rana da muke tsoro. Kai in ba don lahira ba, tsayen da waɗansu za su yi ai ba kaɗan ba. Yanzu ka duba abun mamaki, waɗansu mata ne aka aurar da su, wai sai suka ce su sun cire, wai sun cire sati ɗaya za su saba ma sati ɗaya ba azumi, za su dinga zama da mazajensu kawai suna kwanciyar aure suna komai, sabbin aure aka yi musu. Ɗaya kuma tsabar rashin kunya tana ga kamar burgewa ta yi, wannan life story ne ba. Wai ɗayan kuma wai sai ta ce wai ita bari ke sati ɗaya kika ɗauka, ni sati 2 ana hutawa ba maganan azumi. Wannan wani irin masifa ne, wani irin asara ne wannan life story. To yanzu irin wannan me za ku me in ta mutu a cikin wannan hali, kafara nawa kanta? Kowane azumi ɗaya kafara ne, azumi 60 da kuma wannan ramakon wannan azumin. To ita ta ce sati ɗaya, ɗan dama dama kifiya ido. Ɗayan dublin da ta tashi sai ta dublin satin, sai ta ce sati 2 zan yi. Kuma kar ku yi mamaki fa, akwai mutane masu irin wannan ɗabi'u fa a cikin duniya da yawa fa. Ba don ba na faɗan sunan garin ba, da na faɗa muku sunan garin da wannan abun ya faru. A'a, ana iya aure mana azumi. Ai komai ko ba azumi ba, in kace zaka ji tsoron Allah kam, ko a ɗaki ko ba a waje ko a fili, ai zaka ji tsoron Allah. Amma abin da yasa wasa da addini yafi ƙarfin bawa. Wannan ai wasa da addini ne.
Wasa ba a nan aka yi tambayan ba last year, shekaran baya da ya wuce, wata ta turo tambaya ta ce wani yana shigowa yana yaudararta, matan aure ne, mijinta baya nan yayi tafiya, amma daga ƙarshe ba ta so har san da ya sa ta yi zina a cikin Ramadana. Ba a nan aka turo tambayan ba? A to Wannan wasa da addini ya fi ƙarfin bawa.
Wasa da addini.
Wasa da addini shi yasa kuke ga muke cikin masifa iri-iri. In an yi magana a ce gwamnati ne ta cika kaza, mu ma da namu, mu ma da namu. Yanzu in kana so ka gane wannan, yanzu in kana so ka gane wannan, yanzu hakan nan da zan ce to bari za a raba kuɗi a nan, da zan raba kuɗi a nan in ce to ku saurara, kowa zan raba kuɗi, wata sai ta ɓoye, za ta ɓoye nata kuma ta karɓa fa, Ramadana da azumi a bakinta, ta karɓi guda ɗaya, amma sai ta ɓoye ta ce malam ƙaro mini ban karɓa ba, da azumi a bakinta. To ina kuka samu? Sannan in an yi magana ku ce gwamnati, in an yi magana ce gwamnati azzalumai, bayan ku ne azzalumai. Ko da shi wasu, Ba kowa ba, wasu.
Wasu ne.
In kuma kun ce a'a maganar da na faɗa ba daidai ba ne, to za a gwada, za a gwada, za ku gani. Ko wani abu ne yanzu za a raba haka, gashi nan kuna jin ayan Qur'ani ana karantawa, amma za ku ga waɗansu na tashi da warwaso. Wata ma sai ta zo ta ce ahab, ai dabara ne na ɓoye a cikin hijabi na, na ce ban samu ba, na mutsake fuska, yana zuwa kawai na ce taimake ni malam ban samu ba, ta yi na haka kawai sai aka bani sau biyu. To wuta balbal. Eh mana.
Tabbas.
A to wani bai samu ba. Sahabbai ga yadda sahabbai suke yi, ku saurara. Ga yadda sahabbai suke yi. Su sahabbai yadda suke yi, idan sahabbai in wannan na jin kishin ruwa, idan aka kawo mishi ruwa, in ya gani gefen shi yana jin kishi, sai ya ce "Ni ina jin kishi tabbas, amma na gefe na yana jin kishi shi ma, na haƙura ni, ku kai ma wannan na gefe na." In an kai ma wannan, sai wannan ya ce a na gefe na yana jin kishi, ku kai ma na gefe na. Amma mu nan yanzu saboda mu nuna halin mu dai, sai mun nuna dai bamu da kirki. Yanzu wata ma in za ba kakka bata, kakka bata. Eh, in an bata ma, akwai wata kuma wanda zaka ga an zo ana raba abun a taimako, an zo ana raba abun taimako, an bata ta karɓa, kuma sai ta je tana sayarwa. Ita bata ci ba, ga mabukata, tunda har tana da buƙata ta bari ta ba ma waɗansu mabukata mana. Ba kyau, ku daina irin wannan, mu haɗu mu gyara ɗabi'unmu. Wannan Ramadana abin da yake karantar da mu yana, in an maka tambaya menene Ramadana yake karantar da darasi, amsar da zaka bayar mai sauƙi, yadda ka zama baka gulma, baka cin amana, baka zalunci, baka ƙarya, baka lido, baka karta, baka wot, baka shan tramol, baka shan Benylin, baka shan tontolin, baka shan Emzolin, baka shan shisha, baka shan ainihin roci, ka tabbatar a Ramadana ka bari, to ana so ka yi tazarce ne. Ba ruwanka da zogalen Jamaika ma duka, to ana so ka yi tazarce ne, ka ci gaba da biyayya. Haka nan kuma ana son idan Ramadana ta zo, ba kina kyautata ma mai gidanki ba, kina daɗaɗa mishi maganganu masu daɗi, kuma ki shirya mishi abinci a dining table. Idan ba dining table ba ne, a samu katon darduma a shimfiɗa, a samu leda a shimfiɗa, a ɗauko abinci a shirya, ga kunu, ga ruwa, ga drinks, ga ainihin wato fruit an aje masa, ga ainihin wata milo, ga ainihin wato abun nan apple, ga ainihin idan akwai wadata, ga ainihin wato mangoro an aje masa. Ga kai mangoro ma kake je ki bashi ruwa bai dake shi ba, kake je ki bashi kuma mangoro nan kila baki wanke ba. In ma za ki bashi mangoro saboda malaria, ki cholera, ki yi ƙoƙari ki wanke shi da gishiri ko da ma'ul kal. Ina fata an gane. Kuma ki yi ƙoƙari cikin Ramadana nan ki tambaye mai gida me kafi son ci. In ya ce wallahi baki na rasa menene, to ki je ki shirya abinci kala kala, sai ya samu wanda yake so. Idan aka samu matan kirki ma inda suke yi, karki damu da cewa wani abu ba. Idan kin zo kin shirya abincin kala kala, wanda ta iya shiryawa ma, ki je ki nemo har da shortcake, shortcake, donut, yambus za ki kawo. Sa'annan ki kawo abun nan, a ɗan kawo ainihin abun nan, ɗan biskit a aje. Kai har kuli-kuli ki ɗan sa a plate, in yayi sha'awa ya ci kulikulin. Ba shi ne biskit ɗinmu na da ba? To Zamanin Sayyidina Umar, wani ya je kawo, wani gwamna ya je kawo katon ɗin biskit, amma na dabino. Da ya je ya kawo gidan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce, "Kai, kai gwamna, na tura ka gwamna, ka je ka kamin wannan, haka mutanen gari suke ci?" Ya ce, "A wannan special ne, wannan na pass na kawo." Ya ɗauka zai yabe shi, sai ya ce, "Wannan naka ne, special ne sa aka yi maka." Sai na Umar ya ce, "To gidan gwamnati ne take cin wannan?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ai naka ne kawai kake cin wannan, garinka duka ba sa ci." Ya ɗauka gwanin sha'awa ne, abun burgewa. Sai ya ce, "Eh mana, ai wannan gari ba wanda suke ci, naka ne na sa aka kera maka shi." Ya ce, "To ɗauka, ba na so, ɗauka ka tafi da shi, ɗauka ka tafi da shi, ba na so." Wani kuma ya je samu darduma mai kyau, irin saƙan darduman nan, sai ya ɗauko, sai ya zo ya kawo masa Sayyidina Umar, ya ba ma matansa. Sayyidina Umar ya zo ya gani, ce, "Wa ya kawo darduma?" Aka ce, "Ai gwamna wane ne." Ya ce, "Kai ka kawo wannan darduma?" Ya ɗauki darduma ya jefa masa. Sayyidina Umar ba wasa. Ɗansa fa kawai ya ga ɗansa kawai fa, ya ga shanun ɗansa ƙosashu sun ƙoshi, sai ya zo ga sauran shanu na gefen na mutane talakawa, su kuma ɗan ramammu. Ya ce, "Kai, da kuɗin waye ka samu ka sayi wannan?" Ya ce, "Baba, kuɗi na ne." "Kuɗin ga?" Ya ce, "Eh." "To in yaya aka yi sauran dabbobi suna kiwo duk suna ƙoshe suna rame, kai kuma naka bulbul?" Sai ce, "Ai akwai wani filin kiwo ne na gwamnati, to in na zo nima ina saka nawa a gwajen." Sai ce, "Oh, wato kana nunawa don ni ba ni president Amirul Muminin, kana ikirarin kai ni ɗana ne, sai ka je ka hana dabbobin mutane, sai a je a bama dabbobinka, shine naka suka fi ƙoshi. To bilalazin zan je kaɗa musu ƙararrawa." Sai ya je kawai aka je aka sai da shanu gaba ɗaya a cikin kasuwa. Da aka sayar, sai ce sauran kuɗin za a ɗibo a raba ma talakawa baitul mali. Ɗansa, ɗan Amru bin As, kai ku bari kawai. Don haka wannan mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ramadana abin da yake karantarwa, yana karantar da tarbiyya ne, mu tafi da tarbiyya masu kyau. Allah ya muku albarka.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
To za mu shiga kisan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ana kiran shi wato Ibrahim Ibnu Tarahu, Tarahu Ibnu Nahor, Nahor Ibnu Saruk, Saruk Ibnu Ragowa, Ragowa Ibnu Falak, Falak Ibnu Abir, Abir Ibnu Shalak, Shalak Ibnu Arfakashada, Arfakashada Ibnu Sam Ibnu Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan shine nasaban Annabi Ibrahim. Sai magana na biyu, maganan Ibnu Asakir. Ibnu Asakir ya ce sunan mahaifiyar Annabi Ibrahim, wato ita ce a mahaifiyar Annabi Ibrahim ita ce wato Umailatu. Umailatu sunan mahaifiyar Annabi Ibrahim. Sai kuma a Kilab. Kilab ya ce ganan nasaban mahaifiyar Annabi Ibrahim, ana kiranta a Nuna, Nuna bintu Karb binu Kussa. Yana cikin jikokin Arfakashada kenan ko? Arfakashada ɗan Sami, Sami ɗan Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai lakabin Annabi Ibrahim wanda ake kiran shi kafin a bashi annabta, ana kiran shi a gida lakabin, ana kiran shi kafin a bashi annabta, ana ce da shi Abu a Daf Daifani, Abu Daifani, Abu Daifani. Kuma Annabi Ibrahim yana daga cikin wato annabawa wanda ake kiransu Khalilullah, badaɗi na Ubangiji, Annabi Ibrahim. Kuma shi Annabi Ibrahim wato yana daga cikin ‘ya'yan baban Annabi Ibrahim, shi a Tarata ko a Azara. To ‘ya'yansa guda uku ne. Annabi Ibrahim shine na tsakiya. Annabi na farko akwai cikin babban 'ya'yan, cikin manyan 'ya'yan annabi, baban Annabi Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim shine na tsakiya, sai baban Annabi Lut shine Haran, wato shine na ƙarshe, shine ƙarami wanda ya haifi Annabi Lut. Kuma Annabi Ibrahim ya reni Annabi Lut kamar yadda na baku labari a can. Sai maganan a wani ƙasa haka haife shi, origin ɗin Annabi Ibrahim, a wani ƙasa aka haifi Annabi Ibrahim. Wasu sun ce an haifi Annabi Ibrahim a Kan'ana, kun gane? Wasu kuma suka ce a'a, an haifi Annabi Ibrahim a Babila. Waɗansu kuma suka ce a'a, to duka dai Kan'anan da Babilan duka dai yana ƙasan Iraki ne, kun gane? Yana ƙasan Irakin nan, wannan Iraki da kuka sani, ba Iraki Saddam Usaini ba, wannan ɗaya Irakin, ina fata an gane. Yana ƙasan tsohuwar ƙasa ce mai tarihi ƙwarai da gaske. Wata rana zan ba ku wato tarihin wannan ƙasa ɗin. Sai maganan cewa shi Annabi Ibrahim an haife shi a Dimash. Waɗansu suka ce a nan ƙasan Dimash aka haifi Annabi Ibrahim. Dimash ɗin duka ana kiran shi Sham, kun gane? Duk yana cikin a ce Sham ko Siriya, kun gane ai. To wannan Dimash a anguwan, har su suka ce ma a Dimash ɗin da aka haife shi ga sunan anguwan, ana kiran sunan anguwan Banzat. Banzat, kusa da wani dutse wanda ake kiran shi a Kasiyun. Kasiyun sunan anguwan kenan anda aka haifi Annabi Ibrahim. Sai malamai suka tattauna wajen maganan Annabi Ibrahim din har yanzu, suka ce to shi a Ibnu Asakir ya ce ai Babila ne aka haifi Annabi Ibrahim shi, da Ibnu Kasir ya ce ai Haran, wato a nan ƙasan Haran ne aka haifi Annabi Ibrahim. Duk dai waɗannan maganganu ne na tattaunawa na manyan malamai wanda suka yi gami da Annabi Ibrahim, gami da shi. To sai suka ce shi Annabi Ibrahim a Babila, wasu kuma suka ce Kan'ana, wasu suka ce kuma Haran, wasu suka ce Dimash. To duka wannan za ku gani tunda ku ne manyan gobe wata rana wanda za ku zo ku zama masu karatun tafsiri. Allah kuma ya ba mu nisan kwana, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. To suka ce Annabi Ibrahim shine wanda ya yi magana aka ambaci labarin shi a cikin Alƙur'ani wurare kamar haka. An ambaci labarin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani a wurare, ga wuraren da aka ambace shi. Na farko inda aka ambace shi, an ambace shi a cikin Suratul Anbiya, aya na 51 zuwa na 73. Sannan kuma an ambace Annabi Ibrahim a Suratul Ankabuti a aya na wato 16 zuwa aya na 27. Sai an ambace Annabi Ibrahim a Suratul Maryam, suran da muke ciki, 41 zuwa 48. Sai Suratul Tauba inda aka ambace shi 114, wanda inda aka ambace shi. Sai kuma sai aka ambace Annabi Ibrahim har yanzu a cikin suratul Shu'ara'i, Suratul Shu'ara'i 69 zuwa 83. Sai Suratul Safati, wannan kun sani, 83 zuwa 99. Sai Suratul Hudu, kamar yadda muka karanta shi a can baya, wannan kun san Suratul Hudu, ba sai na faɗa ba, akwai labarin Annabi Ibrahim. Sai Suratul Hijiri, akwai labarin Annabi Ibrahim. Sai Suratul Zariyati, akwai labarin Annabi Ibrahim. Wannan shine inda aka ambaci labarin Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani in an muku tambaya. Sai kuma akwai maganganu akan shi Annabi Ibrahim ɗin. Maganan farko, an ce Annabi Ibrahim ya faɗi maganganu guda uku, maganganun yana damun shi. Ya ce yana tunanin karar lahira a tambaye shi. Maganan farko, an tambaye shi menene Annabi Ibrahim, Annabi sallam ya kawo shi cikin hadisi. Annabi Ibrahim ya ce na faɗa cewa bani da lafiya saboda lokacin ƙasashen da na tafi na yi hijira, na tafi na yi yawo ƙasashe da yawa. Wannan Annabi Ibrahim ya yi yawo ƙasashe da yawa yana gudun hijira saboda wannan Lamaruzu ya matsa mishi. Kuma kun san Lamaruzu shine a ƙasan Kan'ana Shine ya zamani da baban Annabi Ibrahim, har da Annabi Ibrahim ana kawo Annabi Ibrahim yana yaro, ana zuwa da shi fada. Annabi Ibrahim ana zuwa da shi fada, sai shi Lamaruzu sai duk in an kawo kyauta sai a rarraba a fadan, so sai ana tsallake Annabi Ibrahim, ba a bashi. Wannan ne malamai suka gano cewa idan yaro ka zo kana raba kyauta, ko yaro na wajen, ka raba ka bashi, kar ka tsallake shi. Kun gane? To Annabi Ibrahim ana tsallake shi. Da ya tashi ya koma gida nan, shi kuma sai je ya ɗibo ƙasa, ya ɗibo ƙasa a ƙwarya ya rufe. Yana zuwa kawai sai ya ce to ni ma sai ya ba ma mai, ai ba a ba ma sarki kyauta direct, sai dai protocol ko. Saboda haka sai ya ba ma shi mai karɓa ma sarki kyauta, ya ce gashi na kawo ma sarki kyauta, a ba ma sarki. Ya buɗe ya je, ƙasa ne fa? Ya ce eh, ai ƙasa ne, na sani, ka ba ma sarki. Sai je ba ma sarki ƙasan. Ya ce to sarki, Ibrahim ya ba ƙasa. Abun sai ba mu sarki mamaki, babu wanda ya taba bashi irin wannan kyauta. Kuma Lamaruzu mulkin shi ya ƙasaita mulki. Bari in na zo ina maganan map, zan muku map ɗin ƙasan, ku ji inda mulkinsa ya zo, wuraren da ya zo, ya yi mulki sosai. To sai Annabi Ibrahim, to daga nan sai aka ce to a sama intelligence su sama Annabi Ibrahim ido. Takun sakan farko kenan, su sama Annabi Ibrahim ido. To shine har kuka je kuka ji wannan faifayi kamar da za mu ji shi na maganan jefa shi a wutan nan, kamar yadda za mu ji da kuma abubuwan da ya faru. To daga nan Annabi Ibrahim bayan ya fita a wutan, Annabi Ibrahim sai ya nausa, sai ya tafi. Tashin shi ke da wahala. Annabi Ibrahim sai ya tafi, wato ya bar Kan'ana, sai ya nausa, sai ya tafi wato Kudus, Baitul Muqaddisi, sai ya tafi wurin. An ce ya tafi wurin, ya je ya zauna a wurin. An ce ya zauna a Dimash, ya zauna a Baitul Muqaddisi. Da ya zauna a Baitul Muqaddisi, sarakunan duka suna mishi biyayya. Har wannan masallacin Kudus din lokacin ganuwa ne, kamar katanga aka kewaye gwajen. Shi ma ya jaddada wannan katanga din, domin Annabi Adamu shi ya fara yi. An ce tsakanin ginin ɗakin Kaba da Baitul Muqaddisi shekara 40 ne. Kun gane ko? Saboda haka Annabi Ibrahim ya jaddada wannan ginin. To don haka shi yasa duka 'ya'yan Annabi Ibrahim ma da suka zo, Annabi Yaquba shi ma ya jaddada ginin, ya kewaye wajen. Ina fata an gane. Kun ga jikokinsa ne. Kun ga Annabi Sulaimana, ai Sulaimana ɗan Dauda. Kun gane ko? To duka wannan sun jaddada wannan gini ɗin. Ina fata an gane. Wannan ginin Baitul Muqaddisi daman kewayewa aka yi, to duk sun jaddada ginin. Saboda haka sai shi Annabi Ibrahim ya zauna a Kudus. Wannan ina son baku labarin Annabi Ibrahim kenan. Yana zaune a Kudus. To daga nan yana zaune a wannan masalla wajen Kudus, Baitul Muqaddisi. Daga nan sai ya bar Kudus, sai ya taso, sai ya ce bari ya je Yamal. Kuma yana tafiya da dabbobi, ga dabbobin ɗan ɗan uwansa, shine wato Haran, baban Annabi Lut. Kuma yana riƙe da Annabi Lut, yaro ne ƙarami a gabansa. Ga Saratu, ga Annabi Lut, ga dabbobi, ga masu hidima ma dabbobi, saboda yana da arzikin dabbobi, yana tafiya da su. To sai ya ce bari ya je Yamal ya kai dabbobinsa. Shi makiyayi yana buƙatar ina ne inda ciyawa yake. Saboda haka sai ya ce zai je Yamal. Sai ya kora dabbobi, ana tafiya da dabbobi, yana kan abun hawa, sai ya ga mutane ayari suna fitowa. Sai ya ce musu, "Ah, yaya kuke fitowa? Mu kuma muna tafiya za mu tafi a Yamal." Suka ce ai Yamal fari ya kama Yamal, don haka mu yanzu ma mu muna dawa ne, mu za mu tafi Misira. Sai ce a to mu ma mun fasa tafiya Yamal, mu dawo Misira. Sai suka zo Misira. Matsalan farko bayan ya bar wannan Lamaruzun, matsalan farko da ya samu shine wanda ya zo yana so ya taba jikin matarsa, kamar yadda kuka ji a gwajen ne. Shi ma ya kama Hajara, an kawo masa Hajara. Da aka kawo masa Hajaran ma yayi yayi ya taba jikinta. In ya zo zai taba jikinsa, sai ya ji zuciyarsa ya buga, sai ya fasa. Shine sai ya aje ta a gidan, tana nan tana aje. To da ya zo da aka kawo Saratu ma zai taba jikinta, hannunsa sai ya dinga makalewa, hannunsa sai ya dinga shanyewa. Sai ya ce to wancan daga gani tana da wani baiwa, bari ya ɗauko ta ya ba ma wannan, su haɗu su je su ci gaba da baiwan, su tafi da ita kawai. Shine aka ɗauko Hajara, saboda annabin Allah zai aure ta, zai kwanta da ita, kuma za a haifi zuri'a. Kaga ba za a gurɓata zuri'an ba, don haka ba a bari wani ya taɓa jikin Hajara ba. Ina fata kun gane karatun. Saboda haka shine sai aka bata Hajara. Da aka bata Hajara shine kuma har Annabi Ibrahim ya aure ta, kamar yadda za ku ji faifayin a cikin Alkur'ani. To gashi nan kuma a yadda faifayin yake a cikin Alkur'ani.
Za mu ji shi kaɗan, mu ji me kace.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ayya.
إنه كان صديقا نبيا.
Ambata musu kisan Annabi Ibrahim mana. Annabi Ibrahim ya kasance bawan Allah ne kuma annabin Allah ne ko. Innahu kana siddiqan, ya kasance wato mai gaskiya ne, wa kana rasulan nabiyan, kuma ya zama annabi ne kuma manzo ne, inji Allah. Na'am.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Wato ka gaya musu mana, iz qala li abihi, sanda Annabi Ibrahim ya gaya ma mahaifinsa, ya abati, ya baba, lima ta'budu, don me kake bautawa, ma la yasma'u, abunda baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma ba zai amfanar da kai da komai ba baba.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya baba, wato ka bi ni, baba, wato ka bi ni ko. Ya abati, ya ce ya baba, inni qad ja'ani min ilmi, ilimi ta zo mini ko, malam ya atika fattabi'ini, wanda bai zo gare ka ba, fattabi'ini, baba ka bi ni, ahdiyaka siratan sawiya, zan shirye da kai hanya madaidaiciya. Na'am.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Haka ne.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya baba, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaytan ya zama mai sako ne ga sarki Allah mai rahama. In ka bi shi sai ka zama fatakuna li shaytana waliya, sai ka zama mai ko wato daga cikin shaytan, sai ka zama wato kai ne wato dan koren shaytan kenan, wato mai tara ma shaytan mabiya. Kar kai haka nan baba. Kaga yana gaya masa cikin maganganu da hikima. Na san wannan ayoyin kun san shi, Suratul Ibrahim, kisan Annabi Ibrahim, wato ba sabo ba ne a wajen ku. Wasu ma aka ba su wannan kujeran sai su yi karatun da ya fi nawa ma. Don haka shi yasa ban tsaya ina wannan bayanin ba, ina fata an gane. Na san kun san fasaran suratul kisan wannan suran, tun ban shiga makaranta ba ana fasara mana wannan sura. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna masauki gare mu. Wanda muka yi, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana, abin da muka yi daidai kuma Allah ka ba mu ladan shi. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna makoma gare su. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وتب علينا مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.